الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna gode wa Allah madaukakin sarki, muna salatu zuwa ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabansa da tabi'ai da dukkan wa'inda suka imani da Allah suka bi tafarki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama har zuwa tashi alkiyama. Da fatan Ubangijin Allah ya sa muna cikin bayinsa masu imani da shi kuma masu bi tafarki annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ba haka ya ku jama'a, ya ku masu sauraron mu da masu kallon mu, muna muku sallama ta musulunci shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, idan ban manta ba, har wayo muna cikin wata Ramadan, wata mai albarka, watan da Allah ya fifita shi akan sauran watanni gaba dai. Muna cikin karshen wata Ramadan, wato goma na karshe. Goma na karshe kuma wato lokuta ne masu albarka wanda Ubangiji Allah ya muna zance game da waɗannan lokuta masu albarka, wanda yake bukata kowanne daga cikinmu ya yi kokarin samun riban da ke cikin goma na karshen. Babu shakka idan muka dubi, babu abin da ya saura mana face wasu kwanuka kadan shi wata Ramadana ya kare. To wannan ya kasance a tun farko ya bauta wa Allah a cikin kwanukan da suka wuce, to shi ya gode wa Allah ya kuma roki Allah, Allah ya karba masa. Ubangiji Allah ya karbi ibadunmu. Wannan kuma ya yi sakaci, to shi ya zuwa da damsi a wanga karshe goma da ya saura, shi ya bauta wa Allah a ciki, domin goma na karshen goma ne mai albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki da ya saukar da Alkur'ani a cikin watan Ramadan, kamar da Allah ke gaya mana, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Wata Ramadana a ciki Allah ya saukar da Alkur'ani. To daga nan kuma shi Allah ya fifita wannan wata fiye da sauran watanni gaba dai. Haka nan kuma zamanin da Alkur'ani ya sauko, wato dare ne a cikin wata Ramadan. Wannan dare kuma shi Allah ya fifita wannan dare fiye da sauran darruka gaba dai. Don haka yasa Allah ya nuna mana cewa shi dare ko kuwa goma na karshe a cikin watan Ramadan, akwai wani dare ɗaya a ciki wanda idan mutum ya bauta wa Allah a ciki, sai ya dace da wannan daren, yana da lada mai dimin yawa. Shi yasa saboda muhimmancin wannan dare, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi a cikin wannan wato goma na karshen, saboda ya sami wannan daren, ya dace da wannan daren, ya sami albarkan da ke cikin wannan daren. Itikafi kuma wato ibada ne wanda yake tun shari'o'in da suka shude, wato shari'a ne na wato tsohon shari'a ne da Allah ya shari'anta a al'ummomin da suka shude, kamar al'umma Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya shar'anta musu a cikin shari'o'insu akwai itikafi, kamar yadda Allah ya ga wa Annabi Ibrahim alaihi salam yana ce da shi, wa ahidna ila Ibrahima wa Isma'ila an tahhira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'a'is sujud.
Allah ya ce muka umurci Annabi Ibrahim alayhi salam da shi da ɗansa Annabi Ismail cewa an tahira baiti lit-ta'ifina. Allah ce su sabtata wato daki na wanda yake a Ka'aba ga masu tawafi, wal akifina, da wa'inda suka yi itikafi, wa ruk'a'is sujudi, da wa'inda suka zo yin sallah wanda yake khamsa salawati. To wannan itikafi yana cikin shari'an Annabi Ibrahim alayhi salam har zuwa cikin shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi sa shi Allah ce da Annabi a cikin Alkur'ani, Allah na cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Allah ce kada ku kusanci matanku a yayin da kuke itikafi a cikin masallatayya. To don haka yasa wannan itikafi yana cikin shari'a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka yasa Annabi ya kasance idan wata Ramadana in ya zo ƙarshe, bi ma'ana 10 na ƙarshe a cikin wata Ramadana, shi Annabi ya je masallaci yana itikafi. Shi ma itikafin ba yin sa wani wuri sai cikin masallaci, kamar yadda Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi. Annabi yana zuwa wato masallaci ne yayi itikafi a cikin 10 na ƙarshen. Maluma suka ce a shekarar da Annabi zai bar duniya yayi itikafi a cikin wato 20 na watan Ramadan, ma'ana 20 na goma na ƙarshe, 20 na ƙarshe Annabi ya itikafi a cikin wato shekarar da zai bar duniya, saboda muhimmanci a 10 na ƙarshe na watan Ramadan. To bayan haka ya ku jama'a, idan muka dubi matsayin 10 na ƙarshe a cikin wato watan Ramadana, za mu gan cewa Allah ya wato shar'anta mana ibadodi da dama a cikin 10 na ƙarshen. Daga cikin itikafin, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake yi. Ubangiji Allah ya taimake mu. To haka kuma daga cikin Allah ya shar'anta mana da mu yi ƙoƙarin samun wannan daren na Lailatul Qadr, saboda Allah na gaya mana inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin. Allah ce mu Allah mu muka saukar da Alkur'ani a cikin dare mai tarin albarka. To wannan daren babu shakka dare ne mai tarin albarka sosai, albarka, alkhairayya, fadala masu yawa yana cikin wannan daren. To shi yasa Allah she ya muna bayani dalla dalla don mu gane irin muhimmancin wannan daren da irin fadalan da ke cikin wannan daren. Shi Allah ya saukar da sura dungu wanda ke bayani, yake mana magana game da wato a daren Lailatul Qadr, saboda mu iya mu doki wannan neman wannan daren da muhimmanci. Shi Allah ya ce mana inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ya ce mu Allah mu muka saukar da shi wato Alkur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Shi Allah ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Wa ya sanar da kai abin da ake nufi da Lailatul Qadr? Ya ku bayin Allah, daga nan sai Allah ya ɓoye Lailatul Qadrin saboda bayin Allah su same wato su bauta wa Allah yanda Allah ke so. Kada mutum ya gane wannan daren sai ya zauna wato ya zabi wannan daren kawai in ya kai sai tashi ya saya ya bauta wa Allah. A'a, Allah na son bawan Allah ya dinga yana bauta shi kowane lokaci. To daga nan sai ka samu rahman Allah. Allah ya taimake mu. Shi Allah ya ce mana wama adraka ma Lailatul Qadr. Wa ya sanar da kai abin da ake nufi da Lailatul Qadr? Shi Allah ya ce Lailatul Qadri. A lokacin da Allah ya wannan tambaya, Allah bai ce Lailatul Qadr shine kaza da kaza ba. Shi Allah ya je nuna mana albarka da amfani da fadala da ke cikin wannan daren. Shi Allah ya ce mana Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Allahu akbar. Allah ce daren Lailatul Qadr alkhairin da ke ciki da fadalan da ke ciki da amfani da ke ciki da ni'imomin da ke ciki da rahaman da ke ciki, ya ku bayin Allah, Allah ke khairun min alf shahar, wato ya fi watanni 1000. Allahu akbar! Watanni 1000, ya ku bayin Allah, sai da malama suka yi bayani cewa watanni 1000 idan kai lissafi zaka gan cewa kana da shekara 83, 83 years. A cikin dare ɗaya kawai shi mutum ya sami ladan bautan Allah kamar wanda ya bauta wa Allah shekara 83, 83 years, har da wasu watanni. Babu shakka, ya ku bayin Allah, wanga ni'ima ne mai girma da Allah ya wa al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan muka dubi, za mu gan cewa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mutane ne wanda yake Allah ya bai ba su shekaru da dama ba. Idan muka dubi sauran al'ummomi kamar su Annabi Nuhu alaihi salam, ku dubi Annabi Nuhu, da ya kira wa mutanensa zuwa ga imani da Allah da bauta wa Allah shi kadai shekara 1000 ba 50, bi ma'ana 950 years yake kira, alfa sanatin illa 50 aya ama, kamar yadda Allah ke ba mu labarin cikin Alkur'ani. Annabi Nuhu ya kira mutanensa shekara 1000 ba 50, bi ma'ana shekara 950 wanda yake ta kiransu. To ka gani, wannan nuna cewa akwai wasu al'ummomin da su samu fiye da shekara 1000 a duniya da suka shuɗe. To amma mu dubi al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya nuna mana, ba mu wuce shekara 63 ko shekara 70 zuwa ba. To ka gani, da kyar mutum ya samu ma shekara 100. To don haka yasa Allah da ni'imansa akwai waɗanda suka zauna suka yi shekaru da dama suka bauta wa Allah. To da idan aka auna ko kuwa aka hada su da waɗanda suka rayu shekara 'yan kadan kuma suka bauta wa Allah, babu shakka kiyama ba za su yi ɗaya ɗaya ba. To Allah da rahmansa shi Allah ya ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasu lokuta masu albarka saboda su samu irin lada mai nauyi, irin lada mai yawa idan kiyama ta yi, su same a aljanna tare da bayin Allah da suka rayu a duniya shekara mai tsawo. Duk da shekarunsu ɗan karan ko yana da karanci, amma za a same kiyama al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama suna gaban sauran al'ummomi gaba dai, saboda irin ni'ima da fadala da Allah ya wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin wato ni'imomi da Allah ya wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kyautayi shi, Allah ya ba su wato dare ɗaya a cikin wata. Idan mutum ya dace da wannan daren yana mai bautan Allah, sai ya same wato lada fiye da wanda ya bauta wa Allah watanni 1000. Wannan watanni 1000, malamin su ce kamar da muka bayani, shekara 83. Bawan Allah, kasancewa wannan ba ƙaramin ni'ima ba ne. To don haka yasa ya kamata mu saya mu zari damsi mu nemi wannan daren don mu samu wannan lada mai yawa. Shi Allah ya ce mana yani khairun min alf shahr, tanazzalu mala'ikatu, lailatul qadri khairun min alf shahr. Shi Allah ce tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha. Allah saboda irin albarkan da ke tare da wannan daren, tanazzalul mala'ikatu, mala'iku za su sassauko a cikin wannan daren nan, war ruhu fiha, tare da mala'ika Jibrilu wanda ke shugaban mala'iku gaba dai. Allah zai umurce su bi izni rabbihim, Allah zai umurce su a wannan daren su sassauko a cikin duniya. Saboda me? Saboda sauko da rahman Allah da albarka da wato a aminci daga Allah. Shi Allah ke salamun hiya, wannan daren aminci ne ke tattare da wannan daren nan, hatta matla alfajir, har dai wato a gari ya waye ko kuwa alfajiri ya huɗu. Ya ku bayin Allah, ya ku jama'a, don haka yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda muhimmancin wannan daren, a Nana Aisha, yadda Allah tabbata a gare ta, tana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala taharru lailatal qadri fil witri min al ashari awakhir min Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce taharru lailatal qadri fil witri. Annabi ce ku neme daren lailatul qadr na a cikin witri min al ashari awakhiri min Ramadan, a cikin 10 na ƙarshe na watan Ramadan, 10 na ƙarshe na watan Ramadan. Annabi ce ku neme daren lailatul qadr na a cikin waɗannan kwanuka. Witri idan aka ce ne a Wato tun daga 21 witiri ne, da uku witiri ne, 25 witiri ne, haka kuma 27 witiri ne, 29 kuma witiri ne. To daga cikin waɗannan ne Annabi ya ce wato a neme daren Lailatul Qadari a ciki. To ya ku jama'a, to wannan na nuna cewa kada mutum ya yi sakaci ya koma ya zauna yana ganin cewa tunda Annabi ce a neme Lailatul Qadr a cikin witiri, shi ya fito ranar 21 shi ya bauta wa Allah, ya roki Allah, ranar 22 shi kuma zauna. A'a, ba haka Annabi ke nufi ba. Shi yasa Allah ya ɓoye wannan daren saboda ya gane masu imani na gaskiya, ya gane masu bautan Allah na gaskiya. To da haka yasa mu yi ƙoƙari 10 na ƙarshen na. Ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba yana zaban kwanuka a cikin witirin ne yake neman wannan daren ba. A'a, shi yana tattara gaba dai ne ya bar iyalansa, shi ya zo masallaci yana itikafi. To ni da kai da ba mu samu zuwa itikafi, mu yi ƙoƙari muna wato tashi, wa imma gida ne wa imma masallaci ne, don mu same mu dace da wannan daren a cikin 10 na ƙarshe gaba dai na wata Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kuma hora cewa mutum ya yi ƙoƙari ya tashi ya saya tare da liman, wato yana sayawa da liman a cikin masallaci domin a sami a yi sallah da shi. Wani lokaci idan mutum ya tashi gida yana sallah, wani lokaci zaka ga shaidan yana wato masa waswasi wanda zai iya ya hana shi wato a samun wannan daren. Kuma Allah ya yabi bayin Allah wa'in tashiwa suna barin shimfidinsu domin su saya suna roƙon Allah, suna neman rahman Allah. Allah yake tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfikun. Allah yake tatajafa junubuhum, bayin Allah idan dare yayi suna barin wato wurin kwanciyansu, suna neman yad'una rabbahum, suna roƙon ubangijinsu, tama'an khawfan wa tama'a, suna tsoron azabar Allah kuma suna kwadayin neman wato aljannan Allah a wurin Allah. Kan haka yasa suna sayuwa ne suna roƙon Allah, suna neman wato gafaran Allah. Shi yasa maluma suka ce yana da kyau mutum idan ka iya ka tashi a gida, ka yi ƙoƙari ka bauta wa Allah, ka roki Allah kana mai tsayuwa domin ka samu ka dace da wannan dare. Idan ka je masallaci kuma wannan yafi alkhairi saboda ka sami kwazo a wurin bautan Allah. To haka yasa maluma suka ce idan mutum ya tashi daga baccinsa, farko she ka gabatar da addu'a na bacci. Mutum ya tashi kwana, she ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Ana son idan mutum ya tashi bacci sai wannan addu'a, yana mai cewa godiya ya tabbata ga Allah wanda ya rayar da mu bayan ya kashe mu, kuma a gare shi za mu koma. To yana daga cikin sunna sai ka yi nafila raka'a biyu kana mai gira wato wannan sallah tare da liman. Wato idan aka tashi za a yi nafila, ana so a gabatar da wani nafila guda biyu haka. Wannan sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan a soma wato wannan ibada. Ana so mutum ya raya da wannan dare, a nemi wannan daren na da sayuwa, a nemi wannan dare mai albarka da alkhairayya da dama ta ɓangaren wato salloli na farilla da kuma yawan sayuwa da kuma ba da zakka, sa'ilin kuma da kuma wato yin sadakoki da makamancinsa. Ala kulli hali dai ana so mutum ya yi ƙoƙari 10 na ƙarshe na Ramadana, mutum ka yi ƙoƙari ka nemi wato daren Lailatul Qadr nan don ka samu ka dace da wannan dare mai albarka. Ya kuma yin Allah ya kuma saulara. To haka nan kuma mu gane cewa zamunan da muke ciki na 10 na Ramadanan ga zamuna ne masu albarka, lokuta ne masu fadala. Ya kamata kar mu tozarta da wayannan lokuta masu albarka, domin idan lokutan suka wuce mu, za mu iya mu yi hasara idan ba mu ribanci waɗannan lokuta ba. Akwai waɗanda aka rayu da su wancan shekara, da su aka yi Lailatul Qadari, kuma sun gwammace cewa wannan shekara suna nan su samu Lailatul Qadari, su samu Ramadana, su kuma ci gaba da kara wato wurin alkhairi da bautan Allah. To shi Allah ya kaddara Yau hakan ga da yawa suna cikin kabari. Akwai wanda kuma aka fara Ramadana da su a wannan shekara, amma ba su samu ganin wannan kwana 10 na ƙarshe na Ramadana ba. Idan Allah ya kaddara ni da kai muka samu wannan lokaci, in ya kai muna nan a rai da lafiya, to ya kamata mu yi ƙoƙari kada mu tozarta da wannan lokuta masu albarka. Jama'a, kada mu yi sakaci, musamman samarunanmu, muna iya zama a cikin base base mu a wannan lokaci. Ya kamata mu daina zama da cikin base base, saboda ba za ka iya ka zauna wurin nan ka tashi ka koma gida ka iya ka yi bacci ka tashi ka bauta wa Allah kuma ba. Wannan zama zai iya wato ya hana mu samun albarkan wannan dare. Don haka yasa kada mu tozarta da wannan lokaci mai albarka da Allah ya ba mu. Ya kamata mu zara damsi, mu zama masu bautan Allah. Mun iya mu dan daina zuwa bezin zuwa wani lokaci da in wani wata kwana 10 in ya kare, sai mu iya mu koma a cikin bezin mu muna masu fira, wannan babu laifi. Allah ya sa mu dace. An samu hadisi daga Nana Aisha, yadda Allah ya tabbata a gare ta, ta ce: "Ya Rasulallah, ara'aita in alimtu lailatal qadari madha aqulu fiha?" Ta ce, ya ke manzon Allah, ya ke annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idan na dace da daren lailatul qadarin ko in na tashi, me zan dinga ina faɗi a cikin addu'o'inmu? Annabi ya ce mata: "Kuli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Annabi ya ce da Nana Aisha cewa idan kika tashi dare kina mai neman wannan daren lailatul qadarin, ki yawaita kina mai cewa "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ma'anarsa shine kana cewa, ya ubangijin Allah, ya Allah, kai mai yafewa ne kuma kana son yafewa, ka yafe mini. Don haka yasa malama suka ce daga cikin addu'o'in da mutum zai yi a cikin daren nan, ya bari wanga addu'a ya ta yawaita a cikin bakinsa, saboda annabi ya karanta da Nana Aisha cewa ta dinga tana faɗi wannan addu'a: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ubaidi Allah ya gafarta mana, Allah ka yafi mana gaba dai. Ya ku bayin Allah, ya ku jama'a, ana son wannan daren mu yawaita addu'a, mu yawaita addu'a. Ko da cikin yaren ka ma za ka iya kayi, saboda ka dace da wannan dare mai albarka, domin dare ne da Allah ke karɓan addu'a bayinsa, dare ne da Allah ke biyan bukatun bayinsa, dare ne da Allah ke saukar da rahama akan bayinsa. Shi yasa ya kamata mu yi ƙoƙari da yawanta addu'a, kada mu yi sakaci. Ko da mutum, misali kamar iyayenmu mata, wanda yake wala Allah a cikin 10 na ƙarshen ga tana cikin wato hali na mata wanda ba za ta iya ta je masallaci ba, ke kuma ko da ma gida ma ba za ta yi sallah ba. To amma wato bai hana ki a rokan Allah. A'a, za ki iya tijara kanki, ki zauna kina tasbihi, kina tahlili, kina rokan Allah da abin da kake buƙata a wurin Allah, da abin da ke suruka, kina rokan Allah a cikin wannan dare. Ke ma za ki dace kuma ki samu biyan buƙata insha Allah. Malama suka ce Ubangiji Allah da ya ce mana: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Suka ce Allah ya ce: "Wa idza sa'alaka ibadi," idan bayina suka tambaye ka, suka ce a kowane halitta wato bawan Allah ne, halittu duka bayin Allah ne. Halittu duka, da mutane da aljannu da mala'iku da dabbobi, kowa bawan Allah ne. Amma shi Allah ce: "Wa idza sa'alaka ibadi," idan bayina suka roke ni, to suka tambaye game da ni, to Allah sai malamai suka ce wannan da Allah ya kebe a nan wato bayin Allah masu yawan addu'a, waɗanda suke addu'a, suke ƙoƙarin yin addu'a, to waɗannan ne Allah ke nufi a nan ga cewa bayina. Don haka yasa abin da ake buƙata bayin Allah su ne su zama masu yawan addu'a, su Allah ke nufi da bayina a cikin wannan aya. Don haka yasa Allah ya yi alkawali ya karɓi addu'a, ya hamsa addu'o'inmu kuma ya biya bukatunmu. Sauran mu, mu doki wanga dama, mu doki wanga dama, mu saya muna mai neman wannan daren, muna masu yawan addu'a kuma domin mu sami biyan buƙata a wurin Allah madaukakin sarki. Kada mu gaji, kada mu ce mun roki Allah tun last year, mun roki Allah bukatunmu bai biya ba, da haka yasa wannan shekara ma ba za a roka ba. Subhanallah, subhanallah. Malamai suka ce kar mu yi haka. Suka ba mu misali cewa mu dubi wato Annabi Yakubu alaihi salam, wanda ke farko ya rasa ɗansa Annabi Yusuf alaihi salam, zuwa can kuma shi ya rasa ɗansa kuma guda wanda yake kanin Annabi Yusuf. Amma bai guje ba, yana rokan Allah, yana cewa asallahu an ya'tiyani bihim jami'a innahu huwal alimul hakim. Yace da sannu Allah zai kawo min su duka gaba dai, domin Ubangiji Allah huwal alimul hakim, Allah masani ne kuma mai hikima ne. Wannan na nuna cewa kar mutum ya gaji a wurin rokan Allah. Ka roki Allah, kai bawa ne wanda Allah umurce ka da rokan shi, kamar Allah yake ga mana ad'uni astajib lakum, ku roke ni za amsa muku a kira, ku kira ni za amsa muku kira. Don haka yasa namu mu kira Allah, mu haƙuri a wurin kiran Allah, kan mu yi gaggawa, kan mu yi gaggawa. Bukatunmu na da yawa kuma muna neman biyan buƙata, ba wanda zai biya bukatunmu sai dai Allah. Kuma ga dama ta zo, dama ta zo, ya kamata musamman 10 na ƙarshen ga ya kamata dukkan mu gaba dai mu yi ƙoƙari muna masu ibada, muna masu rokan Allah da neman gafaran Allah da neman yardarsa da neman biyan bukatansa. Ubangiji Allah zai yi mana, saboda wanga rahama ne da kuma kyautayi ne da Allah ya mana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya yafe masa gaba da baya, shi da Allah yana ƙoƙarin rokan Allah dare da rana, balle mun da ba a yafe mana ba, ba mu san abin da muke ciki ba. Shi yasa muna rokan Allah, Allah gafarta mana. Haka nan kuma Annabi Zakariya alaihi salam, ku dubi ya jinkiri da haihuwa har ya roki Allah, ya roki Allah. A cikin rokan Allah bai daina ba, bai ce na roki Allah ina neman haihuwa ban samu ba, don haka yasa na bari. A'a, shi ne ya ce ma Allah, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shakiya. Yace rabbi inni wahana al'azmu, ya Allah, wato kasuwa na sun yi rauni, washta'ala ar-ra'su shayba, kuma wato gashi na ya hura-hura, walam akun bi du'aika rabbi shakiya, ban guje ba, ina cikin rokanka, ban zama shaki a wurin rokanka ba. Don haka yasa ƙarshe ya aka yi, Allah ya biya bukatansa, ya ba shi haihuwa Zakariya, Allah ya ba shi haihuwa da Yahya. Allah ke ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabli samiyya. Allah ya ba shi haihuwa mai suna Yahya, wanda ba a taba samun wato suna kamar sa gabanin zuwa shi duniya ba. Wannan nuna mana cewa ya ku bayin Allah, idan muka dage muna rokan Allah da haƙuri, insha Allah muka yi ikhlas a cikin rokan Allah, musamman wanga 10 na ƙarshen ga, wallahi za mu samu biyan buƙata insha Allah. Don haka yasa muna na dukkan mu gaba dai nasiha, ina wa nasiha, ina wa jama'a masu kallon muna nasiha cewa dukkan mu mu roki Allah, mu saya wannan 10 na ƙarshen ga muna masu bautan Allah a gida ne, a masallaci ne, tare da jama'a ne, mu kare ne, mu roki Allah insha Allahu Allah ya biya bukatunmu. Kuma idan muka roki Allah kuma mu yi cewa Allah ya biya bukatunmu insha Allah. Da haka yasa da haka za mu saya a nan, da fatan Ubangiji Allah ya karɓa mana. Wanga tasha talabishin na Hijira TV wanda suka ba mu dama muke zuwa muna wato karantarwa junanmu game da addinin musulunci. Muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa wanga talabishin albarka da kuma ma'aikatansa duk gaba dai, Allah musu albarka, Allah ya biya bukatunsu. Sa'ilin kuma inda muka yi daidai karatunmu, Allah ya sa cikin mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan Lailatul Qadari da 10 na ƙarshen, Allah ya sa mu dace da Lailatul Qadr. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Kamar yadda muka sani, ni ne naku Malam Abubakar Abdul Karim. Hada billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.